الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da ko zama na huɗu kenan, ci gaba da bayani akan abin da ya shafi fiqhud da'awa a nan Tawa a Jamhuriyar Nijar, a daura da muke yi na masu da'awa. Abu na shida shine idan duka wa'incan hanyoyin ba su yi ba, an yi wa mutum bayani cewa wannan abu bai da kyau bai bari ba, an masa wa'azi bai bari ba, an ɗan ƙunƙushe shi, an ɗan ragargaje shi bai bari ba, an sa hannu ya bari ya ƙi ya bari, an masa dukkan barazanar da za a masa a tsoratar da shi bai yi ba, to yanzu ka abin da ya rage shi ne a buge shi kawai, kamar duka amma ba tare da makami ba, samu wasu wata bulala a dinga zane shi ko ne abu makamancin wannan. Duka wannan hukuma za ta iya yin wannan. Wato a fara da mai sauƙi, ana sama ana sama, wataƙila shi abin da zai iya gyara shi kenan. Don duk mutumin da cewa ba zai gyaru ba har sai an mar duka, to kaga lalacewansa ta kai inda ta kai. Sun ce wallawmu lil hurri, wallawmu lil hurri abun nan, wallawmu lil hurri murji'un wa radi'un wal abdu la yurji'uhu ila al asa. Wato idan mutum ɗa ne ko zargin sa kai akan abu zai iya barin wannan abu. Wallawmu lil hurri muqimun radi'un wal abdu la yurji'uhu ila al asa. Amma bawa shi sai sanda. Dan na ce maka sai sanda zai gyara ka, to lalacewanka ta kai inda ta kai. To amma in ta kama a yi hakan kuma dole za a yi. Za ga suna barna a wani wuri, an yi an yi an tsoritar su bari sun ƙi, a ja mutum ya ƙi jawuwa, me ya rage sai duka kawai, sai dai a zo a tarwatsa wajen da duka. To in ta kama a yi hakan ma hukuma za ta iya yi. Wannan hukuma ne take da ikon yin haka, ko uba ga ɗansa, ga ‘ya'yansa, ya ɗauko bulala ya zazzane su, ko wani shugaba yi wa bayinsa, ko malami ya yi wa almajiransa, ko makamancin wani. To wannan shine mataki na shida wanda za a iya ɗauka. Miji ma zai iya dukan matarsa in ta kama a yi duka. Allah ta'ala ba shi izini, ya ce wallahi wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Duk matan da suka kangare muku ku fara musu wa'azi. Idan wa'azi bai yi ba ku ƙaurace musu. Ka ƙaurace wannan tsoritarwa ne, cewa kaman kana son zaka rubu da ita ne. Duka wannan bai mata amfani ba, sai Allah ta'ala ce ku buge su. Zaka iya dukanta, amma duka wanda ba mai karya gaba ko mai fasa jiki ba. To kaga kenan miji zai iya ladattar da matarsa da duka idan tana abin da yake na sabon Allah, idan wa'azin bai yi amfani ba. Sannan haka nan ƴaƴanka, Ubangiji manzon Allah ya ce muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhun alaiha li ashr. Ku murci ƴaƴanku da yin sallah idan sun kai shekara 7. Idan sun kai 10 kuka ce su yi ba su yi ba, ku buge su. Kaga zaka iya ladabtar da ɗanka da duka kenan. Baya sallah ko yana wani abu na sabon Allah ko yana wani abu wanda bai kamata ba. To haka nan hukuma kuma za ta iya kowa da kowa, domin kowa yana ƙarƙashinta. Don abin da aka wajabta hukuma ba wai kiyaye maslahar rayuwar mutane ne kawai ba, har da kiyaye addininsu, har da kiyaye addininsu. Kuma duk abin da ake na barna a ƙasa, idan hukuma bata ta yi ta kawar da shi ba, shine ke ja mata dukkan bala'in da take shiga. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba ko kuka jawo, sabon Allah da kuke ne, kuma Allah ta'ala ma yana yafe da yawa, ba don haka ba da abun zai fi haka. To mataki na ƙarshe, mataki na bakwai shine yaƙi. Shine yaƙi. Idan duka wannan hanyoyin ba su yi amfani ba, mutane suka je suka kafa wata rundunansu ta ta'addanci ko ta fasadi da ɓarna, an yi wa'azi bai yi ba, an tsoratar bai yi ba, an yi duka bai yi ba, me ya rage? Sai ɗaukan makami. A je a haɗa runduna na yaƙi a yaƙe su. Wannan shine mataki na ƙarshe wanda in ya gagara za a yi shi. Ko dai mutanen nan su zama suna ta'addanci ne, suna kashe al'umma, kuma an bi duk matakan da za a bi sun ƙi, me ya rage? Sai dai a yaƙe su kawai.
Sai dai a ɗauki makamai a yaƙe su. Suna kashe wannan, su kashe wannan, su kashe wannan. Ko kuma suna salwantar da dukiyan al'umma, su ƙona wannan gidan, su ƙona wannan gonan, su ƙona wannan motan, dukiyoyin jama'a ya zama banza a wurinsu. Ku bari dukkan matakan da za a ɗauka an ɗauka ba a daina ba, babu abun da ya rage sai dai a shirya yaƙansu. Ko ‘yan fashi da makami ne sun addabi al'umma, an san kuma inda suke, duk matakan da za a bi ba su daina ba, sai a shirya shirin yaƙin su kawai, wanda za a kashe a kashe kawai. Kuma a taimaki hukuma akan yaƙan wa'annan mutane. Ubangiji ta dace innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfa min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Waɗanda suke yaƙan Allah, suke yaƙan manzon Allah sama, masu yaƙan addini kenan da mu'minai, suke yin barna a bayan ƙasa, yan fashi da makami, Allah ya ce wa a kakkashe su, an kashe ma a tsire su, wato a rataye su, kowa ya zo ya ga gawawakin su, ko kuma a rataye su kafin a kashe su, domin ya zama wa'azi ga wasu. Idan sun yi kisa sun ƙwace dukiya, in kuma karɓan dukiya suka yi ba su yi kisa ba, sai a yanke hannun dama da hannun da kafar hagu, a zo a nuna wa jama'a a yanke, kowa a yanke masa hannun dama da kafar hagu, a bashi a haka ya rayu a haka ya gani. Idan kuma tsorita mutane ya yi, bai kashe kowa ba, bai ƙwace dukiyan wani ba, a kama shi a ɗaure shi. Allah ta ce wannan kaskanci ne a gare su a nan duniya, sannan a lahira kuma akwai azaba mai girma tana jiransu. To duk mai barna a bayan ƙasa ba barinsa za a iya dinga barna ma, domin yana jawo mutane masifa da bala'i. Manzo sun ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu as-sala wa yu'tu az-zakah wa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, har sai sun yi imani. Saboda alfitnatu ashaddu min alqatl, shirka ya fi tsanani akan kisa. Sannan su tsaye da sallah, suka ce ba sa sallah, kuma suka fito na fito da shugabanni, a yaƙe su. Wanda ba ya sallah hukuncin sa hukuncin kisa ne, ko ya yadda da ita ko bai yadda da ita ba. In ya yadda da ita ma dan lokaci kaɗan za a bashi zuwa lokacin kafin ya fita a ɗauke wuyansa. In kuma ya ce sallah ba wajibi bace, za a bashi kwana 3 ko zai dawo musulunci don ya yi ridda. Sannan su ba da zakka. Sai na Abubakar ya yaƙi waɗanda suka hana zakka, ba kashe su ba, musulmi ne. Ya ce idan suka aikata haka to sun kiyaye jinanansu da dukiyoyinsu, sai dai a haƙƙin musulunci. Wanda ya kashe wani a kashe shi, ko ka barnata wani dukiyansa ka biya, ko ka ba da zakka. Sanin sirrinsu kuma yana wurin Allah, shi zai musu hukunci a lahira. To kaga mutane suka ce ba za su ba da zakka ba, suka yi shugaba ta sai ɗaura ɗamaran yaƙin su. Haka suka zama 'yan ta'adda a gari. Wannan yaƙan su wajibi ne. Ba za ka ce to ai musulmi ne, ya za a yaƙe su? Sai na Umar aka yi ga abin nan, sai na Abubakar, musulmai za ka yaƙi wanda ya faɗi la ilaha illallah? Ba manzon Allah ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An ce yaƙi mutane sai sun shaida ba bauta da gaskiya sai Allah. Idan sun yi haka sun kuɓutar da jinanensu da dukiyansu sai a haƙƙin musulunci. Sai ce az-zakatu min azami huquqiha. Ai zakka yana daga cikin mafi girman haƙƙin musulunci. In sun hana za a yaƙe su. Su duk wata barna a bayan ƙasa da wasu suka ƙirƙiro, aka bi duk hanyoyin da za a bi suka ƙi su bari, to sai a shirya ɗamaran yaƙin su don a kauda wannan barna, saboda za su hana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan wajibi ne na wato ainihin shugabanni. To wannan su ne matakai na canja munanan ayyuka. Na ƙarshen dai shine a yaƙi. In yaƙin zai amfani sai a yi shi shi ma don a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da addini ya tafi yadda ake so a bayan ƙasa. To akwai mummunan aikin da ya wajaba a masa hisba, abin nan a zo a gusar da shi. Hisba shine amrun bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyun anil munkar idza zahara fi'luhu. Wani akwai abubuwa da ba a yi masu kyau ya kamata a yi su, ko ya wajaba irin ba a sallah, ba a kaza, a samu wasu a kafa su, su kuma masu kula da irin wannan. Ba sa ba da zakka, Sannan da munanan ayyukan da ya bayyana ana yi a cikin gari, a kafa wasu jama'a wanda za su zo suna inkarin wa'annan abubuwan, suna ɗaukan mataki a kai, su ne hisba, wanda a Saudiya ake ce musu hayatul amri bil ma'ruf. To wani irin mummunan aiki ne wanda za a yi wa wannan? Na farko ya zama mummunan a shari'ance, a ilimin shari'a an san cewa wannan abu babu kyau, to wannan za a ɗauki mataki a ga an gusar da shi. Amma in ba kana shakka ko abun halal ne ko haramun ne, to me kai ka kuma inkarinsa? Baka da ilimi akan cewa ba abin nan ba daidai ba ne. Sannan na biyu, a tabbatar da abun ya faru. Gashi na ɗebo giya ana sha, ana ta fasikanci, ana ta'addanci, wannan dole a gusar da wannan. Ko kuma akwai niyya mai ƙarfi da himma za a yi abun, domin duk inda aka shigo da giya gari kamar aishanta za a yi, zai tarwatsa ta. Duk wani saɓon Allah da aka shirya shi za a yi shi tabbas, to a ɗauki mataki a kansa, a yi hisba a kansa, a tarwatsa wannan abun, domin tabbas za a aikata shi in ma baka hana ba. Sannan na biyu, ya zama mummunan aiki ne da ijma'in malamai. Idan akwai saɓani, wannan ya ce halal ne, wannan ya ce haramun ne, to ba za ka yi hisba a kai ba. Misali shan ruwa a tsaye, wani ya ce haramun ne, wani ya ce makaruhi ne. To zai ka zo ka ce kawai mutum ya shan ruwa a tsaye, za ka fisge kofin ka ce ba zai sha ba, don wani malami ya ce haramun ne. Akwai wanda suka tafi halal ne, makaruhi ne, kila kuma wannan shi ya fi rinjaye, za ka iya shan ruwa a tsaye, ga hadisi maza su ya sha ruwa a tsaye. To duk abin da yake akwai saɓani a cikinsa, to kawai abin da yake wajibi shine ba za a yi hisba a kansa ba, sai dai za ka iya nasiha a kansa. Za ka iya nasiha a kansa. Kai a fahimtanka wannan abu bai dace ba, sai ka ce to bai dace a yi shi ba, amma ba da ƙarfi ka ce za ka kau da shi ba. Sannan abu na huɗu, kada ya zama na lokacin da kake inkarin wannan abun za ka haifar da wani mummunan aikin da ya fi shi ko taɓarna. Abu ne bai da kyau, amma in ka ce za ka yi magana ka kusar da shi, to za su yi wanda ya ninka shi ma, ko za su ƙirƙiro wata ɓarnan da tafi wannan. To kai shiru ka kame bakinka, domin an gina shari'a akan karanta ɓarna, kai kuma za ka yawaita ta, za ka tada yaƙi ko ta masifa, to sai ka bar wannan abu. Kamar alƙali ne an kawo masa shari'a, wani ya zalunci wani, amma idan wanda azzalimin nan an ce kai azzalimi ne, ka kawo haƙƙin wani a ba wani, yana da wasu ‘yan daba magoya bayansa da makamai, za su je su afka wannan mutumin su kashe shi, to ba zai wannan hukuncin ba. Me zai yi? Sulhu zai yi. Sai ya sulhu, ya ce to ku zo dai in ɗan sasanta ku, ba zai ba wannan ɗin rashin gaskiya ba dai haka dai, to tun da 100,000 ne ka bashi 50,000, kai ka yafe 50,000, ka bar 50,000, shikenan sun san sulhu aka yi. Amma in ya ga ya ɗau ƙasƙanci zai je ta da wata runduna, an san haka za ta iya faruwa. To kaga irin wannan munkar ɗin, dole akwai munkar ɗin da ba in kai inkarin sa ma ka haifar da wani mummunan abu wanda ya fi wannan, to sai kai shiru akan wannan, ka tafi zuwa ga wani daban har lokacin da aka samu ƙofar da za a yi inkarin sa. A nan akwai abubuwa guda uku. Abu na farko, akwai mummunan aikin da ya zama wajibi a yi inkarinsa kuma a gusar da shi, shine wanda aka yi ijima'i cewa mummunan abu ne, babu saɓani a tsakanin malamai, haramun ne, barna ne, wannan dole a yi inkarinsa. Akwai kuma wanda ya halatta a yi inkarin, kuma in ba a yi ba ba a yi laifi ba, shine wanda akwai saɓani, malamai sun yi saɓani, wani ya ce halal, wani ya ce haramun. To kai da kake ganin haramun, halal ne kai inkarin sa, bai zama dole ba, amma in zaka inkarin kai bayanin dalili, ka kawo dalili, hujja, domin a tabbatar cewa akan hujja kake. Sannan na uku shine bai halatta ma kai inkarin ba, saboda me? Saboda abu ne na ijtihadi, hukuncin ba aya ba hadisi a kansa, ijtihadi ne. Wani ijtihadin sa ya ce bai halatta, wani ijtihadi ya ce ya halatta. To baka da daman ka ce zaka yi inkari wannan abu, don al-ijtihadu la yunqaw bil ijtihad. Ijtihadi ba a warware shi da ijtihadi. Saboda haka shi ya je ya riƙe nasa, kai ma ka riƙe naka. To wannan taƙaice shine bayani akan fiqihun Yadda ake inkarin abubuwa munana a ilmance. Topic ɗinmu na gaba shine haɗin kan masu da'awa. Ittihadu du'ati wa in tafawatu fi sinni, ina ji aka kuka bani shi. Ko da shekarun su ba ɗaya ba ne, wato ko da akwai tsofaffi da matasa, ya kamata masu da'awa su haɗa kai. To shi haɗin kai musulunci dama ya zo da shi. Kuma abin da zai haɗa mutane ya sa haɗe kansu ya haɗu shine addinin riko da addinin musulunci. Don musulunci ne ya zo da haɗin kai. Ubangiji ta dace wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Domin idan kuka rarraba, wato za ku tarwatse, ba za ku zama kuna da ƙarfi ba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ainihin ku dinga jayayya, ya zama babu haɗin kai, kuna ta rikici a tsakaninku, ƙarfin ku sai ku tarwatse, ƙarfin ku ya tafi. Ba za ku iya da abokin gaban ku ba sai kun haɗa kai. Ba manzala sama yana cewa yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah yana tare da jama'a, wato yana tare da haɗin kai. Idan mutane suka haɗa kansu sai kaga Allah yana taimakon su, ko masu da'awa ne ko ba masu da'awa ba, sana a ce masu da'awa, masu wa'azi. Domin idan akwai haɗin kai, nasiha zai shiga tsakaninsu. Maimakon mutum ya je yi wa'azinsa, in ya kuskure ka kira shi kamar nasiha ya gyara, to za ka zo kan mimbari ne ka dira a kansa, ka lalata shi a wajen masu sauraronsa, saboda babu haɗin kai. Sai ya zama abun da zai faɗa wanda yake na daidai ɗin ma ba na kuskuren ba, wani bai zai yadda ba. Amma akwai haɗin kai, sai ka zauna da shi, wannan abu ba daidai ba ne. Sannan za a samu taimakekeniya tsakanin masu da'awa ɗin, taimakekeniya na al'amuran rayuwa da al'amuran da'awa ɗin gaba ɗaya. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku taimaki juna akan abin da ya shafi aikin alheri da tsoron Allah. Da'awa yana cikin aikin alkhairi da kuma aiki na tsoron Allah. So kaga za a dinga taimakekeniya wajen hanyar isar da saƙo. Amma in babu haɗin kai ba za a samu wannan taimakekeniyan ba. To duk lokacin da aka samu wannan da ittihadul kalima, kalman ku yana tafiya ɗaya, kuka zo kai ƙarfi, to za ku zama barazana ga azzalumai da dukkan waɗanda suke son su kawo ɓarna a bayan ƙasa ko su taɓa addini. Domin da zaran an taɓa addini ba za ku yadda ba, kuma kuna haɗa haɗin kai, wani bai da zo yi magana wani ya warware ba. So sai a ji tsoron taɓa addini ne. Kuma sai ku samu taimakon Ubangiji subhanahu wataala da sababin haɗin kai da kuka yi. A wani hadisi manzo sun ce yake cewa fa alaikum bil jama'a wa inna ma ya'kulu dhi'bu al-qasiya. Wato ina foron ku da haɗin kai, domin kura ko kerkeci tana cin dabban da ta ware ne. Inda za a ce ga garken tumaki sai kura ta zo, sai dai ta yi ta zagaye-zagaye gefe-gefe, tana tsoron shiga. Amma idan tana barazana sai suka gudu, sai aka bar kwa ɗaya a baya ko ɗaya ta kauce gefe ta kai ta tafiya, za ga kuran ta bi ta ta kalmashe ta. Manzon sama ya ce ash-shaytanu dhi'bul insan, shi kuma shaytan kuran mutum kenan. Idan ba ku haɗa kai ba, wanda ya kauce ta, to shaytan sai ya tafi wajen wanda ya kauce din ya cinye shi. Daga duk abubuwa sun tarwatse. Amma in kun haɗu, kun haɗa ƙarfi da ƙarfe, to shaidan ma tsoron ku yake ji, ba zai shiga tsakanin ku ya kawo muku farraka, ya kawo muku rashin jituwa da rashin kula da rena juna da kowa bai iya ba da sauran duka wannan bai zai shiga tsakanin ku ba. Za ga ana tafiya duk manufar ɗaya ne, shine taimakon addinin Allah. Imam Tahawi ya ce wa nara al-haqqa wa nara jama'ata haqqan wa sawaban wal furqata zaygan wa azaba. Mu aqidan mu na Ahlus sunna, aqidan Ahlus sunna, aqidan sahabbai, tabi'i, tabi'i, tabi'ina. Yace mu a aqidan mu haɗin kai gaskiya ne kuma daidai ne, muna tare da haɗin kai. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Yace rarrabuwan kai kuma bata ne kuma azaba ne. Wato in kun haɗa kanku zai zama kuna kan gaskiya, zai zama kuna me, kuna tafiya daidai, ba za a samu matsala ba. In ko kun raba kanku zai zama za ku ɓata kuma za ku shiga cikin wahala, don ba taimakekeniya tsakaninku. So abun ba maganan nafiwa ne shekaru ba ne, a'a, maganan shine manufar mu ɗaya ce. Kowa yana so yi wa addini hidima ne, Yana son isar da saƙon Allah ne, ko yana son ci gaban musulunci, ko yana son gyaran al'umma ne. Da wanda yake da shekaru sama da wanda yake na ƙasa duk ɗaya ne ai. Ba ku ga sahabbai ba, shekarunsu ɗaya ne? Ai shekarunsu ba ɗaya ba ne. Amma sai a shugabantar maka da wanda ya fi ka shekaru ma. Sai dina Ali ba yaro ba ne cikin sahabbai, ya zama khalifa na nawa? Na huɗu. Ko kuma Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman, wa ya fi shekaru? Sayyidina Uthman ya fi Sayyidina Umar shekaru, amma Sayyidina Umar sai da ya zama khalifa kafin Sayyidina Uthman ya zama khalifa. In ka ɗauki su Abdullahi bin Abbas, yaran sahabbai da suka zama shugabanni a cikin al'umma na addini, wanda kuma akwai waɗanda suka fi su shekaru, suka daɗe a musuluncin ma kafin su shu, amma kuma suka zama wani abu a ciki. Za ka iya samun wata basira da wani ƙoƙari daga wajen wanda bai kai ka shekaru ba, wanda in kai ne ba za ka tina wannan ba ko ba za ka iya yin wannan ba, sai ku haɗa kai sai ya yi. Kai kuma za ka iya samun wata tajruba, wani zurfin tunani da hangen nesa daga wajen wanda ya fi ka shekaru, wanda kai shekarunka ba su kai ka hango wannan abun ba. Sai a haɗa sai a yi aiki. Hausawa sun ce abun da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani bai zai iya hango shi ba. Haka ne, ko ya hau kan tudu bai zai iya ba. To kaga dole a samu manya da matasan duka a haɗa kai ya zama manufar guda ɗaya ne. Idan an samu haɗin kai, to al'amuranku za su tafi yadda ake so. Mutane za su karɓi da'awarku, sannan hukuma ma za ta ji tsoronku, za ta dinga alfahari da ku. An san cewa kuna da ƙarfi, ba za a yi wasa da ku ba, ba za a yi wasa da ku ba. Dole za a ɗauke ku da muhimmanci. To amma a haɗu akan gaskiya, a haɗu akan tsoron Allah, kowa manufarsa Allah. Shi yasa idan ana son a samu haɗin kan, sai an samu abubuwa guda huɗu, guda uku wanda aka yi ittifaƙi a kansu. Farko, aƙidan ku ya zama ɗaya. Ba yanda za a idan aƙidan ku ta saba kanku ya haɗu, sai dai bakin ku ya haɗu. Ku faɗi wani abu kowa haka ya faɗa, amma dai na zuci yana zuci. Musulmi da kafiri akwai wanda zai so haɗa kai? Bai yiwa ai, bai yiwa. Saboda aƙidan ku ba ɗaya ba ne, addinin kuma ba ɗaya ba. Sai dai a haɗa baki. In kuma ka ji an haɗa kai, to kai ne ka bar addinin kan kenan, ɗaya daga cikinsu ya bar addinin nasa. To aƙida, kalmar la ilaha illallah, ita ce babban sababi na haɗin kai. Manzo Allah sallama kafin ya zo Madina, da Ausu da Khazraj lokacin ba su shiga musulunci ba, ai gaba suke yi, suna gaba da juna, ba a ga maciji, kowa so yake kashe ɗaya ƙabila na ɗaya ƙabila. Amma da aka zo ko manzo Allah ya zo da musulunci, suka shiga musulunci, sai suka zama ƴan uwa. Shine Ubangiji ta yake cewa wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, da kun kasance abokanin gaba, kuna gaba da juna. To sai Ubangiji ta'ala ya muku ni'ima ta musulunci, sai kuka zama ƴan uwan juna, kamar ma uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai za a zo ka ji kana son mutum saboda ya zama musulmi ɗan uwanka, ko da da kana gaba da shi, gaba ta ƙare. Ba ana zuwa yaƙi ba, kowa yana so ya kashe wani, da zarar mutum ya musulunta kuma shikenan ba yaƙin, sai dai ya taimake ka ka yaƙi wani, amma shi bai zai yaƙe ka. To ko da a cikin musulunci, a musulman, idan aka ce maka wannan Ahlus sunna ne, wannan dan bid'a ne, ba yanda za a haɗa kai 100%, bai zai yiwu ba. Sai dai a haɗa baki ko a haɗu a yi aiki akan wani abu, a haɗu gaba ɗaya mu haɗu mu duka mu yi aiki akan kaza. Amma wai a ce kun haɗa kai 100% ba zai taɓa yiwuwa ba ne, saboda aƙidar ku ba ɗaya ba ne ai, aƙidar ku ba ɗaya ba. To waɗanda aƙidan su ɗaya ne, ya kamata a ce kansu ya haɗu. Ita aƙidan ta haɗa su. Ya kamata Ahlus sunna ya zama kansu a haɗe yake, sun san muhimmancin haɗin kai, kuma aƙidan su iri ɗaya ne. Sannan abu na biyu, ya zama inda kuke ɗauko addinin wuri ɗaya ne kafin kanku ya haɗu. Ya zama alƙur'ani ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu min alkitabi was sunna bi fahmi salafil umma. A ƙur'ani kake ɗaukowa, ni ma ƙur'ani nake ɗaukowa. A hadisi nake ɗaukowa, kai ma haka. A bisa fahimtar sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, ni ma haka. A to kanmu zai haɗu.
Don masdarin mu ɗaya ne, maɓuɓɓugar ilimin namu ɗaya ne, mu masu dawa. Muna riƙo ne da Alƙur'ani da Sunna. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. To amma idan ya zama ni Qur'ani daga Qur'ani da hadisi nake ɗaukowa, kai kuma daga ra'ayoyin wasu mutane ne, to ya kanmu zai haɗu? To ni zan bar nawa ne in dawo naka, ko kai zaka bar naka da na? Kaga in kaga mun haɗu, sai dai in ɗaya ya bar nasa ya dawo na ɗaya. To wannan shine wani lokacin sai ka ji ana son lallai Ahlus sunna da yan bidi'a sai sun haɗa kai, kuma bai zai haɗu ba, saboda wurin ɗaukowan ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne. Wannan Qur'ani da sunna, wannan kuma ra'ayoyin wasu suka fifita akan Qur'ani da sunna ne. Amma za a iya haɗuwa a yi aiki, kuma za a iya zama lafiya da Ahlus sunna da yan bidi'a ne. Ai da kafurai ma ana zama lafiya, balle da musulmi dan uwanka. Za a zauna lafiya ba rikici. Za a iya kuma a haɗu a yi wani aiki na addini tare, tun da kalmar la ilaha illallah ta haɗa ku. Amma 100% komi, ko a ce ma wai in kai wani wa'azi kana faɗan hatsarin bidi'a, sai wani ya ce wai wa'azin ka yana riba hankali, kana kawo ta ha, wai yana riba kai wai. To idan ka zo in har ka yadda da bidi'an kam, to ka zama Ahlus sunna ne? Ai kai kan dole ne kai inkarin bidi'an, dole kai kira zuwa ga sunna. Shi wancan bai zai iya kafa wa'azi ya ce jama'a yau ina gayyatan ku lacca akan mahimmancin riko da sunna. Dan bidiya bai zai iya maka wannan. Duk wanda ka ji ya ce topic ɗinsa mahimmancin riko da sunna, to Ahlus sunna ne. Dan bidiya bai zai iya cewa jama'a a gayyato jama'a zan yi wa'azi lacca, topic ɗin shine bidi'a da haɗarinta, bidi'a da haɗarinta a addini. In ka ji mutum zai wa'azi akan wannan, to Ahlus sunna ne. To sai aka ce wai kar ka yi magana kan bidi'a ɗin za ka riba kai. Ha, to me za ka yi kenan? Ai baka zama Ahlus sunnan ba kenan. Ko manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo bai samu kafurai kansu haɗe ba ne, ba bautan gumaka suke ba. Kuma kowa kai kana naka bautan gunki, wancan na yi ba mai faɗa da wani, tunda duk bautan gunki. Da ya zo me yayi? Ba riba kansu yayi ba. Yace duk wayannan abubuwan bautan nan ƙarya ne, Allah ta'ala shine kawai abun bauta. Zalika bi anna Allahu huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allahu huwal aliyyul kabir. Daga nan sai tarwatsa su, sai ya raba haɗin kan nasu, sai kuma abun ya zama alheri. Ma'ana wasu suka musulunta suka dawo wajen manzo sama, wayancan kuwa suna can wajen wayancan shugabannin su. In dai akan barna aka haɗu, to a raba kan waɗanda suka haɗu akan barnan alheri ne, don wasu za su dawo kan gaskiya. Gara ka faɗi wata kalma ma ka tarwatsa su, sai wasu su dawo wajenka, kaga an rage barna kenan. To irin wannan rabuwan kan yana da kyau. Amma rabuwan kai an haɗu akan gaskiya, akan abun da yake daidai, akan Alƙur'ani da sunna, a ce an zo an raba kan al'umma, to wannan shine babu kyau. Wannan ba ɗabi'a ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da magabata, ko musulunci bai koyar da haka ba. In dai inda kuke ɗauko addinin ɗaya ne, to don me yasa za ku raba kanku zai rabu? Wannan son zuciya ya shiga cikin al'amari, son zuciya ya shiga. Sannan abu na uku, ya zama manufar ku ɗaya ne. Kowa yana son gyara ne da ci gaban addini da taimakon al'umma. Shikenan in duk kowa wannan manufarsa ne, to za hakan ku zai haɗu. Domin kowa tsakani da Allah yake yi, ba don kansa yake ba, ba don maslahan kansa ba. Al'umma ta gyaru, addinin Allah ya ci gaba, a gusarwa da mutane jahilci, su bauta Allah bisa basira. Duk manufar neman yardan Allah ne da kuma ceto mutane daga halaka, su dawo abin da yake na kan shiriya, domin a gudu tare a tsira tare. Duk manufar ku ɗaya ne, to kanku zai haɗu. Amma wani yana da awon manufarsa ma duniya shi yake so ya samu abin duk, ba gyaruwan al'umma ne matsalansa ba. Kai wani so yake ma a samu ɓarnan ya dire ya dire ya more. Eh, wani ya je wani abu ba daidai ba malam, ya zo yana dira a kansa, yana nishaɗi, yana dariya. Wannan zai daidai da mutumin da in ya ga an yi ɓarnan hankalinsa zai tashi. Idan ya zo yana nasihan kasancewa daga zuciyarsa abun yake, mai sauraro ya san cewa tausayinsa yake ji, yana son ya masa gata ne. Kaga idan manufar ba ɗaya ba ne za a samu matsala. Wannan yana yi don Allah, wannan yana yi don duniya. To ta yaya za su haɗu? Shi mai don duniya kam ai ko kuskure ne zai yi, ko abun ba daidai ba ne zai yi don ya samu abun duniyarsa. Amma mai yi don Allah gaskiya kawai zai riƙe, komi taka ja masa tabiya. Saboda haka yana nan akan gaskiyansa, Ko da zai rasa wani abu na maslahar rayuwansa, ba ma maganan wai ya samu, ko zai rasa wani abu na maslahar rayuwansa, shi yana nan akan gaskiya din, yana so al'umma alkhairi. To duk wanda manufansu iri ɗaya ne, alkhairi suke so al'umma, gyara suke so, ci gaban addini ne, da wayarwa da mutane kai akan abin da ya shafi addininsu, da gusar da jahilci da barna, to wayannan kansu zai haɗu, kuma ya kamata ya haɗu. In kaga kan bai haɗu ba, to an shigar da son zuciya ne, da son shugabanci, da girman kai, ni wane ya isa ma ya zo wurina, wane shi waye da zan yi mu'amala da shi. Duka wannan ba daidai ba ne, duk wannan ya saba musulunci. A haɗu kawai a yi wa addini aiki, kuma ya zama akan gaskiya ne. To wayannan ƙa'idodin idan muka riƙe su, za mu haɗa kanmu. Ko ka fi ni ilimi, zan yadda na tafi da kai, ba zan rena abin da Allah ya baka na ilimi ba, gurgudun abin da Allah ya baka ai daraja ne. Duk wanda yake rena na ƙasa da shi a ilimi, ai bai san darajar ilimi ba. In ka san darajar ilimi, wallahi duk wanda yake ɗauke da wani abu na ilimi zai kima a wurinka, ko da ka fi shi ilimi. Ai ilimin ne ka daraja, ba shi ɗin ba, ilimin ne. To idan ka ɗauka kai ka fi kowa, kowa ma shirme ne, abin nan, kaga ka ɗau girman kai ne. Ko a kai kana ganin wane yana ƙoƙari amma ana ɗan samun ɗan kuskure wani lokaci, kuma ba da gangan yake ba, sai ka lalata shi gaba ɗayansa. Akan me? Akwai wanda ya wuce kuskure ne? Kai ɗin ma kana kuskure, kila baka gane ba ko ba a gaya maka ba. To kaga idan duk abun don Allah ne ake yi, don neman gyara, to ina tabbatar maka za a iya haɗa kai da wanda suke masu ilimi da yawa, da na tsaka-tsaki da na ƙasa, da masu shekaru da yawa da tsaka-tsaki da ƙasan, da masu wadata da yawa da tsaka-tsaki da na ƙasa, duk za a yi haɗuwa a kai, za a haɗa kai wa addini aiki. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah.
Ma tambayi game da lokacin da za a rage na tambaya da kace jiya.
To Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wannan shine wato zaman mu na ƙarshe na wannan dauran. Allah ya fahimtar da mu da fahimtansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me kace ne malam?
Tambaya da aka ce za a yi jiya. Sun ce.
Okay. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ci gaba da daura da muke yi na masu da'awa garin Tawa a Jamhuriyar Nijar. Yanzu za mu yi majalisi na uku. Jiya mun yi majalisi guda biyu. Jiya mun tattauna akan abin da ya shafi usulud da'awa, wato ƙa'idodi da ya kamata mutum ya bi a wajen da'awarsa zuwa ga addinin Allah. Yau kuma za mu yi magana akan abubuwa guda uku, akan hukuncin da'awa, wato wajabcinta, da kuma ko akwai wata shubuha da wani yake da ita na ganin cewa ba dole ba ne. Sannan kuma da fiqihu inkarin munkar. Idan za ka yi inkarin wani abu wanda kake ganin bai dace ba ko ya saɓa wa shari'a, wane irin hanyoyi ya kamata ka bi? Sannan a ƙarshe kuma sai haɗin kansu masu da'awa ɗin. Wannan shine aka ce na yi magana a kansa. Da farko dai, hukuncin yin da'awa, wato shine kira zuwa ga addinin Allah da karantar da mutane. Dukkan musulmi sun yi ijma'i daga can farkon musulmi har zuwa yanzu cewa yin da'awa wajibi ne, dole ne a cikin al'umma a samu malamai waɗanda za su dinga karantar da mutane, suna umurtansu da kyakkyawan aiki, suna hana su munanan ayyuka, suna karantar da su addini. Domin idan babu karantarwa, babu inda addinin zai je. Shi yasa Ubangiji Ta'ala da ya fara yi wa manzon Allah sama wahayi, ya fara masa da iqra ne, yi karatu. Sannan manzon Allah sama shine mai da'awa na farko a cikin wannan al'umma, wanda yake kiran mutane zuwa ga addinin Allah, yake umurtansu da kyakkyawan aiki, yake hana su Munanan ayyuka. So dukkan wanda suka zo bayansa sun bi hanyar da ya bi. Sahabbai sun yi wa'azuzzuka, sun yi da'awa, sun yi jihadi don tabbatar da wannan addini. Hakanan tabi'ai da tabi'ut tabi'ina har izuwa ga yau. Duk wanda suka zo suna ɗorawa ne akan abun da na bayansu suke yi, suna ci gaba ne. Saboda addinin Allah baya tsayuwa sai da karantarwa. Idan aka ce ba a karantar da al'umma, to kuma za a manta da addinin ma gaba ɗayansa. Shi yasa ci gabansa shine ci gaban wato ilimi na shari'a na addinin musulunci da kuma ci gaban da'awa wajen yaɗa wato shari'a na musulunci ɗin da kuma manufofinta. Al'ummar musulmi ita al'umma ce ta da'awa, ana ce mata ummatu da'awa. Al'umma ce ta da'awa, ba al'umma ce ta zama haka kawai ba. Tana yaɗa addininta, tana yin jihadi don tabbatar da addini, tana yin ilimi da kuma aiki da ilimi. Wato ba kamar sauran wasu al'ummatai ba, kamar yanzu in ka ɗauki Yahudu, shi ba ruwansa da ya kira ka zuwa ga addininsa. Kawai dai ya lalata nakan kawai shine buƙatarsa. Amma musulunci shi na kira ne zuwa ga addini, zuwa ga gyara. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya keɓance su da wannan, ko da wasu suna yi amma su sun ɗara kowace al'umma. Ubangiji ta'ala ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun kasance ku ne mafificiyan al'umma da Allah ta'ala ya halitta domin amfanin mutane. Saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana munanan ayyuka. To shi yasa kuka fi kowace al'umma. Kenan alkhairin da wannan al'umman take da shi ko ta fifici sauran al'umma da shi yana ƙunshe ne cikin da'awa zuwa ga addinin Allah. Su ba wai in mutum ya fahimta shi kenan shi kaɗai ba, zai yi ƙoƙari ya ga ya fahimtar da ɗan uwansa. Alkhairin da yake ciki zai yi ƙoƙari ya ga ɗan uwansa ma ya samu wannan alkhairi. To shi yasa manzo Allah sa sama rayuwarsa gaba ɗayanta da'awa ne. Sahabbai haka sun shiga garuruwa, sun bar Madina, sun tafi wasu garuruwa domin da'awa, don isar da saƙon Allah. Kuma Ubangiji ta'ala ya umarci manzo Allah sallallahu da da'awa din, ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yace da'awa da hikima da wa'azi mai kyau. In ta kama ma Yahudu ko Nasara suka ce ba za su yadda ba, sai an yi jayayya da su a yi ta hanya mai kyau. To kuma hakan yayi, ya tattauna da su, sun zo masa da tambayoyi na ƙurewa, ya ba su amsa, ya kira su zuwa ga addinin Allah, ya bi su garuruwansu yana musu wa'azi. Sannan da yayi wannan wa'azin, yayi wannan da'awan, kuma ya ce Ubangiji ta'ala sai saukar masa da qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ku gaya musu ya Rasulullah, wannan ita ce tafarki na, ni ina da'awa ne zuwa ga addinin Allah, ina kira ne zuwa ga addinin Allah, da ni da waɗanda suka bi, da ni da mabiyana, wato da al'umma ta kenan, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce faɗi haka. Sai ce kuma yana kira ne ala basiratin, a bisa ilimi da wayewa da basira da sanin shari'a da sanin kuma ya kamata. To kaga hanya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma hanya ce ta dukkan muminai waɗanda matsayinsu a ilimi ya kai su yi wannan. So wannan shi yasa malamai suka ce wajibi ne. To amma wajibin wajibi ne kifa'i, wato wani yana ɗauke wani. Ka kafa kanka a matsayin mai wa'azi, mai da'awa, mai karantar da al'umma, ya zama ka mai da shi kamar sana'a. Wannan wani in yayi ya ɗauke wani. Ba wajibi ne akan dukkan al'umma ba. Me yasa? Saboda babu masu yin da'awan sai malamai, kuma ba dukkan al'umma ne suka zama malamai ba. Dole akwai malamai, akwai inda ba malamai. To su malamai su aka ɗora, idan sun yi sun ɗauke wa'inda ba malamai ba. Kuma idan wa'inda ba malamai ba suka ce za su shiga wannan harka ɗin, wato za su shiga harkan da'awa suna wa'azi, to wataƙila ɓarnan da za su yi za ta fi gyaran da za su yi. Domin za su yi da'awan akan jahilci ne ba akan ilimi ba. Su san me daidai ba, me ma daidai ba, me shiriya, me ɓata, duk ba su sani ba. To kaga a sai malamai ne suke. Shi Idan malamai suka yi sun ɗaukewa wato sauran al'umma. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lalle a cikin ku a samu wasu al'umma wanda suke kiran mutane zuwa ga addinin Allah, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka. To sai aka ce a samu wata jama'a, wal takum minkum ummatun, a samu wasu jama'a a cikin ku su tsaya da da'awa, su tsaya da umarni da kyakkyawa da hana munana. A sai ba dukkanin ku ba kenan, ba dukkan, don in an ce kowa wajibi ne akan sama bai zai yiwu ba, don dole sai da ilimi kafin ai, ba kowa ne kuma yake da ilimi. Saboda haka akwai da'iya, akwai mad'uun, akwai mai wa'azi, akwai kuma waɗanda suke sauraron wa'azi. Haka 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 aka kasu biyu, akwai malamai, akwai kuma waɗanda malamai suke karantarwa. Sannan ita da'awa ɗin, ita ainihin wato da'awa ɗin ba zai yiwu ka yi ta ba dole sai ka wato ainihin koyi abin da za ka karantar, kamar yadda jiya muka yi bayani. Sai ka tabbatar kana da ilimi akan abun kafin ka ba da shi, sai matsayinka ya kai. Idan bai kai ba to nan ma za ka samu matsala. Manzala sassuma ya tura yaƙi, za a je a yi yaƙi, amma sai Allah ta'ala ya saukar masa da wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Aka ce bai kamata duka gaba ɗaya a tafi yaƙin nan ba, a'a, a samu wasu jama'a kuma su tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su fahimci addini, wato don su yi karatu. Idan sun yi karatun kuma sai su yi wa mutanen su gargaɗi domin su bar abin da suke wanda ba na daidai ba. Kaga wasu sun tafi jihadi, wasu kuma sun tafi neman ilimi domin yin da'awa. Kamar yadda jihadi ya zama fardu kifaya, wato wani yana ɗaukewa wani, haka nan kuma shi ma da'awar fardu kifaya ne, wani yana iya ɗauke wani. Idan wasu sun yi to ba dole kowa da kowa sai yayi ba. To amma dai masu yi din a tabbatar sun cancanci su yi, sun cancanci su yi. Idan dukka ba a yi ba to an yi laifi gaba ɗaya, Allah sai ya kama kowa. Idan wayanda ba su cancanta ne suke yi ba, ga wanda suka cancanta ba sa yi, da su ma Allah zai tambaye su. To amma inkarin munkar, kaga ana yin wani abu wanda bai kamata ba, ka yi nasiha ka ce baka yadda ba, wannan wajibi ne akan kowa, ko kai malami ne ko ba malami ba. Sai dai gwargwadon ƙarfin da kake da shi, gwargwadon yadda za ka iya yi. Saboda manzo sun ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, wa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga abun ki ya canja shi da hannunsa, kaga kowa da kowa kenan. Misali zina, akwai mai sai an ja maka aya ko hadisi, shan giya, sata, ka samu ta yana rungume da mace wanda ba matarsa ba maramansa. Kaga wannan duka akwai abubuwa na sabon Allah da ko jahili ne ya san su, sai ga wani yana yi sai masa nasiha. Mutum ne baya sallah, ka san baya sallah, ka ce wani ya kamata kai sallah. Kaga wannan bai zai gagare ka, bai zai ce maka me hujjan ka cewa sallah wajibi ce ba, wajibi bace, sai dai in ba musulmi ba ne. To kaga wannan ta shafi kowa da kowa. Wanda zai iya canja da hannunsa ya canja, wanda kuma ba zai iya ba da harshensa ne ya canja da harshe. Wanda harshen ma zai gagara, ba zai iya canjawa ba sai da abun nan ɗinsa da a zuciyansa, dole ya ƙi abun a zuciyansa. In ko kwata-kwata ka ji babu a zuciyan, ƙila ba imani ne, in dai har ka ji kana jin daɗin abu. Amma cewa akwai wata shubuha akan wajibcin da'awa, kusan za a ce babu, tunda mun ce malamai sun yi ijma'i akan cewa yin da'awa wajibi ne. To wace shubuha ce kuma za a ce akwai ta, wato wani abu da zai samu ka shakkan cewa dole ne a yi karantar da al'umma addinin musulunci ko ba dole ba? Babu wannan, tun na riga an yi ijma'i, ya riga ya yanke duk wata shakka. Sai dai mutum a ɗan ƙaramin iliminsa ko ƙaramin fahimtansa zai iya fahimtar wata aya ko wani hadisi sai ga kaman a sai ba dole ma ba, in ka gyara kanka kawai shikenan, ko al'umma ba su gyaru ba baka da matsala. Wannan kuma rashin fahimta ne, ba wai shubuha ba ne.
Duk abin da zai sa abu ya zame maka shubuha, ka kasa gane haka ne ko ba haka ba, abubuwa ne guda huɗu. Ko dai rashin ilimi, dama baka da ilimin, kaga komai ma kai kan baka tabbatar da haka yake ko ba haka yake. Ko kuma ƙarancin ilimi, ilimin ka bai kai can ba, to ta ya za ka yi ka gane? Ba za ka san shi ba ai, tun da ilimin kaɗan kaɗan ne. To sai ya zame maka shubuha, ka dinga shakkan haka ne ko ba haka ba. Ko kuma ƙarancin fahimta, ka yi karatun da yawa amma baka da fahimta. To nassin ma ka karanta shi wanda yake nuna wajibi ne abun ka, ko sai ka dinga shakkan wajibi ne ko ba wajibi ba, saboda fahimtan ka kaɗan ne. Na huɗu, ko ƙarancin lura, qillatu ta'ammul. Sai ka dinga ganin waccar ayan kamar ta yi karo da wannan, ko wancan hadisi ya yi karo da wannan hadisin ko da wannan ayan, kuma ba karo ba, ka lura ba ne. Inda ka lura sosai zaka ga babu karo a tsakaninsu. To duka wayannan abubuwan akwai malamin da ba su da wannan, suna da ilimi, kuma ilimin mai yawa, kuma fahimtar ita ma mai yawa, sannan kuma suna da lura ɗin. Shi sa duk abun da ya rikice maka kuma, to akwai malamin da in ka kaiwa kuma zai maka bayanin sa dalla dalla ya fidda kai daga rikici. Shi yasa aka ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sai ka tambayi wanda ya fi ka ilimi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sai ya warware maka wannan shubuha din. To akwai wata aya da wani kila zai iya fahimtan kamar tana nuna da'awa ba wajibi ba ne. Ita ce ya lazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kawunanku, wato ku lizimci gyara kawunanku. Duk wanda ya ɓata ɓatansa ba za ta cutar da ku ba in dai ku kun shirya. To kila wani ya fahimta ana ai to ba dole ma sai ka yi wa wani wa'azi ko ka masa nasiha ba, in dai ka gyara kanka kawai shikenan. Ba mamaki wani ya fahimci haka. To amma ayan ba haka take nufi ba. Abin da take nufi shine idan kai wa'azin mutum ya ƙi karɓa, kai iya abin da zaka iya, to ba zai wannan rashin gyaruwansa ba zai cutar da kai ba, kai ka gyara kanka. Amma baka yi ba din ai rashin ma baka gyara shi ba ko baka yi inkarin abin da yake ba, shi ma rashin shiriyan ne a wurinka, don an wajabta maka kai wannan abu. Don as-sakitu anil haqqi kal amri bil batil. Idan ana barna kai shiru baka faɗi gaskiya ba, kaman ka ce ai barnan ne, to kaga kai din ma kenan ba akan shiriyan kake ba, kana cikin batan kenan. To shi yasa sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce mutane suna karanta wannan ayan amma fa ba su fahimce ta ba, suna sa ta ba a muhallinta ba galibin mutane. Sai ya ce ya ji manzo Allah subhanahu cewa inna nasa idza ra'aw az-zalima falam ya'khudhu ala yadayhi awshaka Allahu an ya'ummahum bi iqabihi. Ubangiji subhanahu wata'ala manzo sun ce idan mutane suka ga azzalimi shine mai sabon Allah, ko dai yana zaluntan kansa, ko yana zaluntan wani, ko yana shirka. Idan mutane suka ga mai sabon Allah ba su riƙe hannunsa suka hana shi sabon Allah ba, to Allah ta'ala zai game su da akukubansa. Wato idan bala'in ya zo ba wai zai shafi iya wanda yake sabon Allah ba ne, kai ma zai shafe ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba za ta samu wanda suka ja wata su kare ba. To idan ka ce kai ka gyara kanka, ai ta sabon Allah kai ba ruwanka, to in bala'in ya zo zai ware ka ne? Har da kai za a hala. In cututtuka aka turo za su shafe ka. Idan wani fari ne zai shafe ka. Idan talauci mai tsanani ne zai shafe ka. In rashin kwanciyar hankali ne da ta'addanci duka kai ma ya shafe ka. To kaga a sai dole kai ƙoƙarin dan uwanka ya gyaru. Har ma manzo sun ayi misali ya ce kaman jirgin ruwa ne, sai akwai beni ƙasa da sama. To na saman nan na ƙasan nan sai sun haura sama su ɗebo ruwa. Sai suka yi shawara suka ce suka shawarci su na sama ne, wallahi muna takura muku kullum sai mun hauro mu je mu ɗebi ruwa mu koma, muna takura muku. Mu muna ganin kawai za mu huda ƙasan kawai mu dinga ɗebo ruwanmu daga can ba sai mun haura sama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan suka ƙyale shi suka yi haka, gariqu jami'an, duk za su zulmiya za su halaka. In suka riƙe hannunsu suka ce a'a ba mu yadda da wannan ba, ku dinga haurawa ta saman, sai su tsira gaba ɗaya. To haka dai idan ana sabon Allah a cikin al'umma, idan ka ce ka bari a ci gaba da kai kan ka gyara kanka tunda dai ni ba na yi, to masifar in ta zo a kanka za ta tsaya, ai ma baka sauke wajibinka ba kai ma. To kaga wannan ayan ba haka ba, abun nan ba haka take nufi ba.
Dole ne a yi umarni da kyakkyawan aiki, dole ne a hana wato ainihin munanan ayyuka. A wajen Tirmidhi, inna zalima inna an-nasa idza ra'aw al-munkara la yughayyirunahu aw shaka Allahu an ya'ummahum aw shaka an ya'ummahum Allahu bi iqabi. Idan mutane suka ga ana sabawa Allah ba su yi inkarin sa ba, to fa Allah ya zai ba da dadewa ba, a nan kusa kusa zai saukar musu da azabansa. Kaga yanzu galibi kila irin masifun da muke shiga ciki, da bala'i da rashin kwanciyar hankali da rashin tsaro da cututtuka kala-kala na zamani da talauci da yunwa da matsalar rayuwa, ai duk suna faruwa ne da sababin sabon Allah da mu muke yi, saboda babu masu tsayawa su hana. Saboda haka sai Allah ya jarabe mu, amma mu ba ma iya tina haka. Amma kuma ga ayoyi da hadisai akan wannan. Manzala sa suma ya ce, wallazi nafsi biyadi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka. Idan ko ba haka ba, zan aiko, Allah ta'ala zai aiko muku da uquba, azaba daga wurinsa, da bala'i da masifu, sannan ku dinga yin addu'a kuma bai zai amsa muku ba. Yanzu ba addu'a ne? Ana yi, amma yaya abun gashi nan yadda yake. So dole sai mun gyara ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mun gyara halayenmu, sai Allah ta'ala ya cire mana wa'annan abubuwan. Ai ni'imar da muke cikin da, to mun canja halayenmu ne sai Allah ta'ala ya canja mana ni'ima. To yanzu ma dole sai mun dawo zuwa ga addininmu. Kuma sannan idan ka ce gyara kanka kawai za ka yi, alaikum anfusakum, ba wanda zai cutar da kan ya ɓaci. Kai dai in ka gyara kanka, to ya za ka yi da wannan ayan da Ubangiji ta'ala ke cewa lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. An tsine wa banu Isra'il a bisa harshen Annabi Dawud da Isa ibn Maryam. Me yasa? Saboda sun kasance suna saɓawa Allah, sun kasance suna ta'addanci. Me yasa sabon Allah da ta'addanci da suke shine kanu la yatanahawna an munkar fa'alu, ba sa hana juna munanan ayyuka. Dan uwanka na muna aiki ba za ka hana shi ba, sai kai shiru. A wani hadisin ma in ka hana shi sau ɗaya bai hannu ba, kawai sai ka na zama da shi, kana hira da shi, kana wasa da dariya da shi, kana cin abinci da shi, baka damu da abin da yake daga baya ba kuma. To sai aka tsine musu da sababin wannan. Allah ya ce tir da irin wannan hali. To idan ka ce gyara kanka kawai, ya za ka yi da irin wa'annan ayoyi? So saboda haka wajibi ne mutane su kiyaye irin wa'annan abubuwan. Abdullahi bin Umar ya ce Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan ayan, alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaytum. Yace innaha laysat li wala li ashabi. Ina karanta da ɗalibinsa. Yace wannan ayan fa bata shafe ni ba, bata shafe ku ba. Cewa wai ka gyara kanka kawai ba wa'azi, a'a, bata shafe ku ba, ni ma bata shafe ni ba. Yace manzon Allah sa suma ya ce ala falyuballigi shahidul ghaiba. Manzon Allah ya ce wanda yake nan ya isarwa wanda baya nan. A ranan da aka yi Arfa, suna tsaye a filin Arfa akan dutsen Arfa, aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku addini. Manzo Allah ya ce shin na isar? Ko ya ce ka isar. Sai ya ce falyuballigi shahidu minkum al-ghaib, wanda yake ne isarwa wanda baya nan. Sai Abdullahi bin Umar sai ya ce fa kunna nahnu shuhud, mun kasance mu ne wanda muke nan ne, mu ne muna nan aka saukar da muka karanta a wajen manzo sama, wa antumul ghayyab, ko kuma ku ne waɗanda ba kwana, wanda aka ce a isar musu da wannan saƙon. Yace to sai dai wannan ayan ta wasu mutane ne wanda za su zo bayan mu, in qalu lam yuqbal minhum, in sun faɗa ma ba za a yadda ba. Wato kai kai ba a karɓa, kai kai ba a karɓa, kaga shikenan ka sauke wajibinka. So idan ma wani ya je yayi, kai dai ka sauke wajibinka, ba za ta shafe ka ba. Amma baka yi ba, ka ce kowa ya je gyara kansa, to ta ya zai gyara kansa? Wance yana kasuwanci, wance yana karanta likitanci, wance yana karanta engineering, wannan kai kana karanta boko, wance yana harkar shugabanci. Ka ce kowa ya zo ya zama malami kenan. Yanzu da duk kowa za a ce ya bar abin da yake yi ya zo ya kama neman ilimi ya zama malami, kana ga duniya za ta zauna lafiya? Me za ka ci?
Wa zai kawo maka abubuwan da kake rayuwa da su yau da kullum? Wa zai gina maka gidanka? Saboda haka kaga rayuwar ma ba ta tafi daidai ba. Dole kowa da abun da zai kama, kowa yana taimakon ɗan uwansa, cuɗe ni cuɗe ka. To wannan shine wataƙila in akwai shubuha sai ta zama ita ce wannan. Amma dai da'awa kam wajibi ne, dole a samu wasu jama'a a cikin kowace al'umma masu tsayuwa su dinga da'awa, suna karantar da al'umman addinin musulunci. Sai topic ɗinmu na biyu shine fiqhu inkaril munkar. Idan aka ce in ka ga mummunan aiki kai inkarinsa, malamai wajibi ne su tashi su dinga inkarin abubuwan da ake na haram. To menene fiqhun wannan? Wato ya wace wani irin hanyoyi zan biya shari'a ta tsara yanda in ana sabon Allah zan zo ne inkarin wannan abu? Wani hanyoyi ne za a bi? Farko dai meye munkar? In an ce munkar shine ma ankarahu Allah wa rasuluhu, shine abin da Allah da manzonsa suka yi inkarinsa, wato suka ce ba daidai ba ne. Don ba da za ka gane wannan abu mummuna ne sai ta hanyar shari'a. Ƙur'ani ya ce haramun ne, haramun ne. Idan hadisi ya ce haramun ne, haramun ne. Ba kai ne za ka faɗa ba. Kaga munkar shine abin da Allah da manzonsa suka yi inkarinsa. Shi yasa Allah ta'ala ma bai yadda ka halatta ka haramta ba. Wannan ba babin ka ba ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ka ce wannan halal na haram, ka kirkiri ƙarya ka danganta Allah. Duk me wannan bai zai rabanta ba. To kaga ba abun sai in Allah ne ya inkarin sa sai ya zama munkar, ya zama abun. Ko kuma ma'anansa kullu mahzurul wuqu'i shar'an, duk abin da shari'a ta ce kar ka yadda ka yi shi, shikenan mummuna abu ne. Don shari'a ba ta hana abu sai in abun bai da kyau, sai in abun bai da kyau. To mun karanta a wancan hadisin matakai na inkarin shi munkar ɗin. Aka ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Kaga in zaka iya da hannunka, kai hukuma ne ko kai baba ne ko kai malamin sa ne, kana da wani sulɗa a kansa, kana da iko a kansa, sai ka fisge abun ko ka kama hannunsa ka hana shi zuwa in wurin sabon Allah ne, ko ka jawo shi, ko ka sa masa wata doka da bai isa ya tafi ba, za ka masa uku ba. In ba ka iya ba da harshenka kamar malamai kenan, ko wani na sama da kai bai zai iya yi da hannu ba, shikenan sai a canja da harshe, a yi wa'azi, a yi nasiha. In ko wannan babu, to sai ka ƙi a zuciyanka. Wannan kuma na sauran gama garin mutane, shi ma ba kowa da kowa ba. Akwai wanda dole ne zaka, akwai wanda bayan da za a ce ba za ka iya masa wa'azi ko nasiha ba, amma akwai wanda baka isa ka tinkare shi ba, za ka samu matsala. Shikenan sai ka ƙi abun a zuciyanka. A riwayar Muslim ya ce walaysa wara zalika habbatu khardali min al-iman. Bayan ka ƙi a zuciyanka babu ko ƙwayan komayya na imani a zuciyanka. In dai baka ƙi a zuciyanka ba, to ba imani a zuciyanka ne ko ƙwayan komayya. So kaga ƙi a zuciyarka dole kai, don in kana kai an yi sabo Allah kuma kai ka ji daɗin sa, shikenan kaman kai ma kai ne, don ka yarda da saba Ubangiji subhanahu wataala. To shi munkar din mummunan abubuwan sai suka zama darakat, wato wani yafi wani. A cikin laifukan akwai kaba'ir, akwai saga'ir. Kaba'ir su ne manya-manyan laifuffuka, saga'ir su ne ƙanana, amma fa su ma haramun ne kuma za su iya kai ka wuta, sai dai girman su bai kai wancan na sama ba. Abin da ake cewa kabira, kamar yadda Imam Ahmad ya fassara ta, shine ma fihi haddun fi dunya aw wa'idun fil akhirah. Abin da in kai shi a duniya za a maka haddi, kamar sata, kamar shan giya, kamar zina, kaman kazafi. Kaga duka wannan haddi ne yake da shi, ballantana kuma abin da yake da kisasi irin kisan kai. To wannan babban laifi ne. Aw wa'idun fil akhirah, ko ya zama an maka narko na azaba a lahira. To an ce duk wanda ya abu za a masa kaza. Ka kisan kai aka ce duk wanda ya shi sakamakon sautar jahannama ne, babban laifi ne. Allah ta'ala ya tsine wa masu tsatsaga jikinsu, suna Allah maza su ya tsine musu, lana Allahu alwashima wal mustawshima. A ce in kai abu kaza Allah zai shigar da kai wutar jahannama. Man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyamah. So irin wayannan duk abin da zaka ji an ce za a azabtar da mutum ranar kiyama, ko Allah bai zai masa kallon rahama ba, inna Allah la yanzuru ila man jarra thawbahu batara.
Allah baya kallon rahama ga wanda yake jan tufafinsa don girman kai. Irin su la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda akwai ƙwayan zarra na girman kai a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. Kaga na girman kai babban laifi ne. Shakku Isha mai Taimiyya ya ƙara ya ce ko kuma aka la'anci mai aikata shi ko aka kore masa imani. Irin su la'ana Allahu man ghayyara manala al-ard. Allah ya tsine wanda yake cin iyakan fili ko gona. Kaga haram abin nan kabira ne. Ko kuma a kore maka imani, wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Bai da imani wanda makwacinsa yake amincewa, baya amincewa daga sharrinsa. Wato duk mutumin da yake cutar da makwacinsa bai da imani. Tunda aka kore masa imani to babban laifi ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Shi ne cewa ma fihi haddun fi duna aw tawa'udun bi ukhra wa simku bura ala nafsi ahmada wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu bi nafi li imanin wa la'nin mu'abbadi. So da haka duk abin da akwai narko na azaba a ciki, ko akwai haddi a duniya, ko akwai kore imani, ko aka tsine mutum, to kuma ya zama babban babban laifi. To akwai kuma sagha'ir. In an ce saghira, ƙaramin laifin, ba ana nufin wai ba haramun ba ne, haramun ne. Shi din ma zai kai ka wutar jahannama. Shine laifin da bai da haddi a duniya, ba a faɗi sakamakon da za a maka ba a lahira, ba tsinuwa, ba kore imani, amma dai shari'a ta haramta shi. To shi ma babban laifi ne, kamar kallon mace ko rungumanta ko makamancin shi ma haramun ne. Ba wai kar ka je an ce maka wai saghira ƙaramin laifi sai ka ɗauka cewa wai ba haramun ba ne. Haramun ne, kuma shi ma zai kai kauta, don ba makaruhi ake nufi ba. Shi yasa zunubai in zaka bar su, ka bar su gaba ɗaya kawai, don ƙananan ma in sun haɗu za su halaka ka. Imam Shafi yana cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kamashin fawqa zahri shauki yahdharu ma yara. Ka dinga yi kaman kana tafiya kafa kafa a duniya, ka bar manyan laifuffuka, ka bar ƙananan gaba ɗaya. Ka zama kamar mai tafiya a hanyar da take da kai, ai ba kawai zaka dinga jefa kafan ka ba ne, sai ka kalla ina zaka taka. To duk abin da zaka yi ka lura halal ne ko haram ne. In haramun ne kar ka yi shi. To idan kana lura da wannan, to ba za ka halaka ba. Saboda haka haramun shine ma naha anhu shari'u ala wajhi al-ilzam, abinda mai shari'a ta ce ka bari kuma ta lizinta maka ka bari, wannan haramun ne. In ka ga ana wannan, kai wa'azi. Sannan yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'lihi. Idan ka bari don Allah za a baka ladan in ka bar haramun don Allah. Idan ka aikata shi kuma ka cancanci a maka uquba. To shi sabon Allah ma sai in don Allah ka bar shi sannan za a baka lada. In wahala ne ta sa ka bari ko ka kasa, ba wani ladan da za a baka, ba wani ladan da za a baka. Saboda manzon sama ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar, qalu hadha al qatil wa ma balu al maqtul, qala innahu kana harisan ala qatli sahibihi. To da haka mutane biyu sun nemi su kashe juna, ɗaya kashe ɗaya, sai manzo Allah ya ce dukkanin su ƴan wuta ne, dukkanin su. Aka ce to wannan yayi kisan kai mun sani, wannan fa ya ce ai shi ma yayi kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa, an ya gagare shi ne. Shikenan kai ƙoƙarin kai sabon Allah bai yiwu ba, shikenan kai kaman ka sabi Allah, za a baka laifi. Amma in baka nema ka yi ba kuma ka bari saboda kawai ganin daman ka, ba wai don Allah ya hana ba, wannan ba lada ba alhaki. Amma in don Allah ya hana ka bari, ka ji tsoron Allah da kyakkyawan niyya, to za a baka lada ma akan barin wato ainihin sabon Allah. Saboda haka sai mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. To sannan wajen inkarin su waɗannan munanan ayyuka ɗin, akwai matakai da ake ɗauka, su ne maratibu ta gairin munkar. Wannan matakan guda bakwai ne. Na farko akwai at-ta'rifu bil munkar, wato shine kai wa mutum bayanin cewa wannan abu fa ba kyau. Ma'anansa idan ka ga mutum yana yin abu mara kyau, to me ya kamata ka yi? Idan kana shakkan ya san wannan abu anya yana da kyau kuwa ko bai sani ba, to ka nuna masa cewa wannan abu mara kyau ne, shine at-ta'rifu bil munkar. Ka masa bayani, don watakila ya zama jahili ne. Tunda jahili ne kuwa kila da ya san babu kyau bai zai yi ba. To ba wai za ka zo ka dira a kansa ba ne, ka dinga jawo ayoyi kana ta faɗa kana ta jefa shi a wutar jahannama ba. A'a, ka masa bayani, wani wannan abu ba kyau dai, Allah ya hana. Wallahi wani kana gaya masa haka kawai dama shi bai san ba kyau ba, Sai ji ya tsorita ma, sai bar wannan abun. Kaga wannan ba abokin faɗa ba ne, ba wanda zaka jira a kansa ba ne, wannan yana buƙatan a karantar da shi ne. To akwai gu'in da su in za a musu wa'azi abin da suke buƙata kawai kenan, ka musu bayani a cikin nitsuwa, wannan abu ai bai da kyau, shari'a ta haramta shi, wannan abu ai in kai shi ka samu matsala a addininka. Wani baya buƙatan aya ko hadisi, ya gamsu kawai. Su wannan koyarwa ce ta addinin musulunci. Kissan balarabin ƙauye da ya zo ya fitsari a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai jahili ne. Da ya zo ya yi fitsari, sabai suka yi ci a kansa za su masa inkari. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Aka ƙyale shi ya gama bawalinsa, ya gama fitsarinsa. Domin in ba bashi ya gama ba, to ko shakka babu zai dinga gudu har ya jika wandonsa, ya jika wurare da yawa ma a masallacin. Ba gara a bashi ya gama a iya wurin ba ne ya bata. Manzon sama ya sa aka kawo guga da ruwa a cike, aka zo aka zuba ruwa akan fitsari. Da aka yi haka sai manzon sama sai ya kira shi, sai ce masa inna hadhihi almasajid la yasluhu fiha shay'un min hadha albawl. Wannan masallatan ba a yi su domin, wato baya inganta a yi fitsari a ciki. Masallaci ma'ana kamar ka ce masallaci ba a fitsari a ciki dai, ba wurin fitsari ba ne. Inna ma hiya lis-salati wa dhikri wa qira'ati al-Qur'an. An gina masallatai don sallah ne da zikirin Allah da karatun Alqur'ani. Sai ya fahimtar da shi, shikenan daga nan ya gane, daga nan ya gane. Har ma wata riwaya da ya koma ya ce Allahumma arhamni ma'a Muhammadin wa la tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah ka ji kahina, ka min rahama da ni da Muhammadu, kar ka ga kwara ma in ba mu biyu ba, saboda wancan sun dira a kansa. To wani lokacin wato rashin bin irin waɗannan hanyoyin ka zo ka dira akan mutum shine ma zai hana shi karɓan wa'azinka. Baka ba sassauci, daga zuwanka kawai ba wani sassauci, ka daka masa tsawa, shi bai san abin ba kyau ba. Karantar da shi za ka yi ta hanya mai sauƙi, ta hanyar laluma, ka nuna masa yadda abun yake. To idan kai haka shi kenan. Saboda haka jahili ana koya masa ne da sauƙi in dai bai sani ba, ba a tsananta masa. To sai mataki na biyu shine yin wa'azi. To shi kuma wa'azin kaga watakila ya san haramun ne, to amma yana buƙatan dai a jawo masa ayoyi da dalilai wanda za su ƙarfafa haramcin wannan abun ko su nuna masa haɗarin abun, shikenan sai ya daina. To wanda yake buƙatan haka shi kuma inda za ka mar bayani kawai abu haramun ne ba zai bari ba, domin shi ya riga ya san wannan. Saboda haka yana buƙatan a masa wa'azi ne, kuma a tsoratar da shi a ce ya ji tsoron Allah, saboda wannan abu saɓa wa Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. To kaga wani imaninsa yana da rauni, addininsa yana da rauni, ya san abu ba daidai ba ne amma kuma zai je ya yi shi. Kuma idan ka zo kai masa wa'azi shikenan sai Allah ya taimaka sai ya daina. Amma da hikima, uzu ila sabili rabbika bil hikima, ka masa wa'azin da hikima, da ayoyin alqur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai da ra'ayoyinka ba. Shi yana buƙatan gamsarwa ne, in ka gamsar da shi shikenan kaga sai ya daina wannan abun. To akwai waɗanda su hakan suke buƙata, shine al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau kenan, hada da dalilai da ayoyin alqur'ani da hadisi. Kaga idan suna cakuɗe da wancan jahilin da wannan wanda ya san hukunci yana neman dai nasiha ne, to sai ka hada duka biyu, ka yi bayanin kuma ka kawo ayoyi da hadisi. Domin me? Domin ya ji tsoron Allah, saboda ya sani cewa haramun din ne, amma kuma wato son zuciya yake ɗaukan sa yana yin wannan abu. To kaga yana buƙatan ka kawo masa ayoyin da za su tsoratar da shi da hadisai domin ya daina wannan abu. Wannan a lokacin da kake wannan wa'azin kana buƙatan wato guzuri na ilimi da kuma hikima. Bayanai kawai wani lokacin ba sa gamsarwa, dole sai ka samu ayoyinka kuma ka haddace su, ka jawo su, ka fassara. Da za ka yi bayanin su da Hausa sai ɗauka ma ba aya kake faɗa. Kana bayani da hadisi ma kila ya ɗauka ba hadisin ba ne, ka jawo shi ka fassara shi sai ya ji ya gamsu. Abu na uku, mataki na uku shine ƙwanƙwasan mutum saboda taurin kansa. Shi ya san haramun ne, Kuma ya gamsu haramun ne, amma yana yi kamar yana nuna mutane ma daidai ne, ba kuskure ba ne wannan abu. Kaga da gadara yake yin abun kenan, shi yafi wancan abun nan nuna isa. To wannan yana buƙatan a ƙwanƙwashe shi fa, a ƙwanƙwashe shi, a jawo masa ayoyi masu zafi. Shi yasa manzo sun ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Ka abun nan, ka yaƙi kafurai da takobi, munafukai kuma aka ce ka kausasa musu wajen wa'azi, ka ƙwanƙwashe su sosai, ka nuna musu jahilcinsu da kuskurensu. Akwai wanda haka yake buƙata, sai ka nuna masa shi ba komai ba, da bai ma san ilimi ba, bai san me yake yi ba. Ka ƙwanƙwashe shi da alƙur'ani da suke tsoratarwa akan wannan abun, ka nuna masa gazawansa, to sannan nan ne zai yadda. Sai ya je ya ɗau ƙasƙanci, sai ji cewa sai shi ba komai ba ne, sai ya karɓi wa'azi. To wanda matsayinsa ya kai sai an masa haka, sai a masa haka ne. Wato yana buƙatan a ragargaje shi, ko kamar a Hausa yana buƙatan ragargaza. To amma ragargazan nan sai ka kula da wani abu, in ba haka ba za ka wuce gona da iri. Farko, duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. A zama ya zama akwai iltizamu sirri, ka faɗi gaskiya. Kada ka je garin masa raddi ka danganta masa abin da bai yi ba ko abin da bai faɗa ba, ka zalunce shi. Ga abun da ya ka dinga ƙarawa, ai yayi kaza ma, ai yayi kaza, kuma alhalin bai yi ba. Kaga wannan akwai zalunci a ciki. Manzo sun ce ittaqi zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ka ji tsoron zalunci, zalunci duhu ne ranar kiyama. Ina ruwan nan? Ruwa. Saboda haka zalunci ci shiga haƙƙin wani ne, kuma Allah ta'ala baya gafarta shi sai in wanda yake yin wanda aka yi waɗin ya gafarta. Bismillah. To duk wanda zaka zo garin masa wa'azi ko kwankwasansa ka masa sharri, kai ƙarya abun da bai ba ka ce yayi, to ka zalunce shi, kuma ka kauce ka'idan da musulunci ya faɗa wajen kwankwasan mutum a wurin wa'azi. Sannan abu na gaba shine ka nisanci alfasha da kalmomin batsa a cikin wa'azinka. Ai malami ya kamata ya zama dottijo, ya kamata ya zama kalamansa na dottawa ne. Amma sai aka dinga jin kana alfasha, kana batsa, kana zagi da ashar, ka ai ka zudda mutuncin malunta, ka zudda mutuncin malunta. Manzala suna cewa ya laysa almu'mini bidda'ani walal la'ani walal fahishil bazi. Mumini ba mai suka ba ne, ba mai tsinuwa ba ne, ba mai alfasha ba ne, ba mai batsa ba ne. Amma ka zo kana tsine masa saboda yana sabawa Allah, sai ka zo ka jira a kansa kana tsine masa, kana ta faɗan munanan kalmomi a kansa, kana alfasha, kana yin batsa. To ta ya za a fahimce ka? Kai ma sai a ɗauke ka ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba. So za ka ƙwanƙwashe shi amma da kalmomi na dottako, kuma kar ka masa sharri a ciki. Iya abin da ya yin shi za ka faɗa, kuma da kalmomi na gaskiya, na gaskiya. Sannan ka nisanci wato tsanani da zai sa mutum ya ji ma kwata-kwata ya ɗebe tamani daga rahamar Allah. Wani da zai na wa'azin gaba ɗaya zai ɗauke ka ne zai jefa ka wutar jahannama kawai, kai kan baka da mafita. Wannan ba daidai ba ne. Akwai wani sabon Allah da ba da mafita ne a duniya? Ko guda ɗaya babu. Hatta shirka tana da mafita, shine ka tuba ka musulunta ka shiga kai imani, shikenan ka fita. Wa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. In ka riga kai imani na baya, duk abin da kai a baya an gafarta maka. In ka je lahira ne shirka ba ta da mafita, amma nan duniya komai yana shi. To sai ka zo kana wa'azin, kana wa'azin, har mutum ya ji shi ma kawai yana cikin wuta ma, har ma ya ji shi kan ko ya tuba ma ba za a gafarta masa ba. Me kai kenan? Abin da zai baka mamaki, mutum zai sabon Allah, ba shirka ba, amma zai buga waya yana tambaya yana kuka, ya ce maka ga abun da ya ji wani wa'azi, don Allah yanzu in ya tuba Allah zai karɓi tubansa? Kaga shi a tunaninsa ko ya tuba ma Allah bai zai karɓi tubansa, saboda tsananin ya ji bai ji ƙofar rahamar Allah ta tuba ba. Kuma idan ka ce masa Allah zai karɓi tubanka, ka tuba ka koma zuwa ga Allah zai karɓa, wallahi sai kawo murna da farin ciki.
Kuma ya tuba bai zai sake yin wannan laifin ba. To amma inda za a ce an kulle ƙofar tuban yaya, sai ya ci gaba da yi, tunda ko ya tuba ma ba za a karɓa ba. Kaga ka ɗebe masa tammani rahmar Allah. To mai wa'azi kar ya ɗebe wa mai sauraro tammani rahmar Allah. Idan ka faɗi munin aikin ka faɗa kuma ka ce a tuba a koma ga Allah, ƙofar tuba a buɗe take, Allah mai rahama ne. Ubangiji ta ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku waɗanda kuka yi zunubai da yawa, kuka yi laifuka da yawa, kar ku ɗebe tammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala mai rahama ne, ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komai, sabaqar rahmati ghadabi, rahamata ta riga yi fushina. To kada mai wa'azi ya zama mai ɗebe mutane daga wato rahmar Allah, ko mai inkarin wani mummunan abu ya zama mai ɗebe mutane tamani daga rahmar Allah. Sannan abu na gaba, mataki na huɗu, shine at-taghayyur bil yadi, wato kai inkarin abun da hannunka. Wannan kuma saboda wancan hadisin falyughayyirhu bi yadihi. So kaga wannan ga wanda yake da ikon ya kauda abun da hannunsa sai ya kawar. Manzo sama ya ga wani da awarwaro na zinari ko zobben zinari, sai fisge shi a hannunsa, fisge shi, ce kana son a ƙona ka da wutar jahannama da shi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam da mutanensa suka tafi idin su, da ya dawo ba ya kakkarya gumakan ba, ya zo ya kakkarya su, ya kakkarya su, babban kawai ya bari, babban kawai ya bari. So da ya zo ya kakkarya sun, ai kaga ya canja abun da hannunsa ne. Haka dukkan wanda zai iya canjawa da hannunsa ya canja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya je fatahu Makka, akwai gumaka 360 a ɗakin Kaaba, gunki 360. Da aka yi buɗe garin Makka da yaƙi ya samu dama, ba sanda ya sa ba, ya dinga ture gumakan yana cewa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, barna ta kauce, barna dama mai kaucewa ne. Amma ya shekara 13 a Makka yana wa'azi, gumakan suna nan bai canja su ba, don a lokacin ba zai iya canjawa da hannunsa ba. Ya shekara 8 a Madina bai iya canjawa ba, lokacin ba zai iya canja ba, har ya je Umratul Qada bayan Hudaybiya da gumakan bai iya canja su ba, haka ya kewaye ɗakin Kaaba. Amma da lokacin canjawan yayi zai iya, sai yayi. To kai ma kar kai gaggawa, ka bi matakai matakai, ba lalle zama zaka iya canjawa da hannu ba. Shi yasa manzo sun ce in ba za ka iya da hannu ba, kai da harshenka. Su waye masu iyawa da hannu? Ai su ne mahukunta kenan ko? Su ne mahukunta, su ne shugabanni. Za su iya rusa gidajen fasikanci, gidajen neman mata, za su iya rusa gidajen shan giya, za su iya rusa wuraren gidajen wanka, wato inda ake bayyanar da tsiraici maza da mata, inda ake nuna tsiraici da batsa, duk za su iya rusawa. Sannan kuma da dukkan wani wanda yake da iko da kan akan wannan mutumin, ko babansa ne, ko malaminsa ne, ko yayansa ne mai fawa a kansa, zai iya fisge abin ko ya hana shi, ya kama hannunsa ya hana shi yin wannan abin da yake so yi na sabon Allah. Ko kana da ƙarfin da zaka iya hanawa, kuma abun ya hannu, shikenan sai ka hana. Ubangiji ta'ala ya tsora maka wannan. Saboda haka wannan shine mataki na huɗu. Mataki na biyar shine tsoritarwa. Ka tsoratar da barazana da gwargwadon abin da zaka iya yi. Wato kaman ka, wato ka nuna kaman zaka yaƙi mutum, kaman zaka yaƙe shi. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ai da mutane suka bata masa rai cewa yi wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, wallahi sai na kakkarya gumakanku bayan kun juya baya. Kaga wannan barazana ne. Yaron ka zai abu, wallahi zan ma bulala idan ka yi, ko na ƙasa da kai hukuma ne, za mu ɗaure ka, duk wanda ya sake wannan abu za mu ɗaure shi shekara kaza. Wani sai da barazana, sai ka tsoratar da shi zai iya me, zai iya yi. Ko da ba aiwatarwan za ka yi ba, ko da ba yin za ka yi ba, to barazana sai ta yi abin nan, sai ta yi amfani. Saboda haka yin tsoratarwa yana da tasiri wajen gusar da munana ayyuka. Yanzu sai na Umar a shugabancinsa da ya zama mai tsoratarwa ne, Ai kaga abubuwa da yawa ba isa ya zamanin sa. Wasu mutane yana cikin masallaci sai gansu can kusa da kabarin manzo Allah sallallahu suna ta daga muryansu suna hira. Sai ce ku je ku je min da wa'ancan mutum biyu. Sai aka zo da su. Yace daga ina kuke? Suka ce daga Ta'if. Yace wallahi law kuntuma min al-madinati la awja'tukuma darba. Da a ce ku ƴan Madina ne, wallahi sai na ji muku ciwo da duka. Atarfa'una aswatakuma fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam, inda kabrin nabi sallallahu alaihi wasallam za ku dinga daga muryanku. Atarfa'ani aswatakuma inda kabrin nabi sallallahu alaihi wasallam, za ku dinga daga muryanku a wurin kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai ko da yana raye an hana, to bayan ya rasu ma an hana. Ibta hayyan wa maitan. So da haka kaga ya ce zai musu duka, za su sake ne? Ba sa. Me yasa ba su uzuri? Suna can ɗa'i ƙauye ba sa samun ilimi, kila ba su san hakan ɗin kuskure ba ne, ba su san hakan ɗin laifi ba ne. Amma 'yan Madina ba ana ba su ilimi karatu ba. Yace da ku 'yan Madina ne sai na ji muku ciwo. To saboda haka yin barazana yana aiki, tsoratarwa da wata uquba da za a yi wa mutum in ya yi wannan aikin, ko in ya sake, ko in ya ci gaba da yi, ga wanda yake da ikon ya tsoratar ɗin kuma ya tasiri, sai kaga an kau da barna da yawa. Iyaye da su iya yi, shugabanni da su yi, hukuma za ta yi, da duk wani wanda kake da iko a kansa, ko kai malami ne ko makamancin wannan. So da ce in kai kaza sai mun saka a gidan yari, sai mun ɗaure ka shekara shekara kaza. To idan kai wannan sai kaga wani shi kuma wannan tsoratarwan ya fi ka jawo masa ayoyin Alƙur'ani ma ko hadisai, in dai ya san zaka iya yi, sai zama bai zai iya ba. Saboda tsoron sarki wani lokacin ya fi tasiri fiye da ma abun nan ka tsorita mutum da Allah, don wani bai da imaninsa yana da rauni. Shi yasa cin abubuwan da zai sa mutum bai zai saba Allah ba akwai sultanun qahir, wato sarki ko shugaba wanda yake da iko mai rinjaye. So wannan sai kaga idan akwai shi sai kaga abubuwa suna tafiya yadda ake so, ana tsoron kawo wata barna a garin ko sabawa Allah. So za mu tsaya a nan a wannan zama na farko, insha Allah kuma za mu ci gaba a zama na biyu mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.